Ɗan takarar APC wanda aka fi sani da Tinubu, shigowarsa garin Kano ta haddasa wani babban fitina. Game da kusan neman sauraro, Tinubu ya shigo garin Kano domin ya kafa jam'iyyarsa sabuwa akan shugaban ƙasar da yake so ya fito takara. Amma kafin nan, mai sauraro, ka biyo mu don jin cikakkun rahotannin. Don Allah na Annabi da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin labarai ko shirye-shiryenmu za su zo gare ka. Kamar yadda kuka sani dai, Tinubu ya zo garin Kano domin ya sa jam'iyyarsa ta haɓaka, domin ya fito ɗan takarar jam'iyya na shugaban ƙasa gabaki ɗaya. Amma duk da haka 'yan takarkarin da aka tsayar na wannan shekara duk ba su zo sun tarbe shi ba. Babbar rigimar da ta faru a tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da shi da wato Tinubu. Tinubu ya yi mutane sosai, amma duk da haka wato manya-manyan 'yan takarkarin da aka tsayar na APC ba su zo sun karɓe shi ba. Kamar yadda kuka sani dai, ya ce shi da bakinsa bai taɓa shigowa gari ya ga mota ce kawai tafi mutane yawa. Kuma ya fito ya yi magana sosai kan yadda ya zo ya tarar da motoci ne suka fi mutane yawa. Ya yi Allah wadai da wannan hali da ya shiga. Ya ce shi wannan takarar zai iya haƙura da ita. Kamar da kuka sani dai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai wa wato Tinubu ziyara har gida don ƙoƙarin ba shi haƙuri kan shigowar garin Kano da ya yi bai ga mutane ko kaɗan ba. Amma wato Tinubu ya ce shi ba zai haƙura ba, don haka in zai ƙara shigowa ba zai ƙara shigowa bai sanar da wato mutanen garin Kano ba. Mai sauraro, game da kuka sani dai, Tinubu yana yoyon fitsari, amma ba wanda ya san da zancen, ko mutane ma ba su sani ba, har faɗuwa yake yi ƙasa. Masu sauraro, anan za mu dakata da kawo muku wannan labari namu mai albarka. Ka shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Face, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne mun ɗora sababbin labarai ko shirye-shiryenmu za su zo gare ka. Muna godiya da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Hausa Face TV, tashar al'umma.